Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Yazarina ta haye doki, sannan ta zabure da gudu ta fice daga cikin gidan. Nan dai Abdul Nasir shi kuwa ya yi wa Abu Yazarina ban kwana ya tafi, sannan shi ma Abu Yazarina ya tafi zuwa fadar cikin sauri. A can fadar kuwa, bayan maroƙa da makaɗa sun yi hayaniyarsu tsawon ɗan lokaci, sai aka kira Yarima Lubainu da Yarima Mangul suka yi cikin tsakiyar filin fadar, suka tsaya suna masu fuskantar juna. Alƙalin gasar ya dube su ya ce, "Sai ku fara gaisawa bisa ƙa'idar kowace irin gasa, haka ake yi a birnin nan." A daidai wannan lokaci ne Zarina ta yi cikin filin fadar a sukwane bisa dokin, kuma a sannan ne fadar ta sake ruɗewa da hayaniya da hewar mutane bisa ganin jaruman biyu sun tsaya tsakiyar filin sun fuskanci juna. Ko da Zarina ta hango Yarima Mangul ya durfafi Yarima Lubaini yana miƙa masa hannu za su gaisa, sai ta kama ƙwala Lubaini kira domin ta hana shi gaisawa da Mangul. Amma saboda iface-ifacen da ya kaure a filin, ko kaɗan Lubaini bai jiyo kiran nata ba. Tana isuwa dab da ƙofar filin gasar ne ta hango gaisawar Yarima Lubainu da Yarima Mangul. Nan take ta kamu da tsananin baƙin ciki, har hawa zubo mata cikin sanyin jiki da karayar zuciya. Ta sako da kan dokin nata, ta tsaya cak riƙe da linzamin dokin nata, ta zuba ido zuwa cikin filin gasar domin ta ga yadda gumurzun zai kasance. Sarki Sailul da Sarki Alkasu na can sama bisa wani gini mai tudu inda aka ajiye kujeru na alfarma na sarakai da attajirai. Ai kuwa sai ga attajiri Abu Yazarina ma iso, ya zo ya zauna kusa da su Sarki Sailul suka gaisa. Kwatsam sai aka ji an buga tambarin fara gasa. Nan fa filin ya yi tsit tamkar babu abu mai rai a wajen. Ba ka jin sautin komai face sautin iskar da ke kaɗawa. A lokacin ne jaruman biyu suka zare takubansu suka fara zagaye juna, kowannensu ya fara nazarin ɗan uwansa. Daga can sai suka fara ja da baya baya kamar ba za su yi yaƙin ba, kuma sai suka rugo da gudu suka katame da azababban yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junan sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Nan fadar ta sake ruɗewa da suwa, kowa na yi wa gwaninsa jinjina. Ita kuwa Zarina sai ta faye da kuka ta ci gaba da kallon gumurzun a haka tamkar an tilasta ta da yin kallon. Sai da jaruman biyu suka shafe rabin sa'a suna bakin gumurzu, amma ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar ɗayan ba, domin faɗan ya nuna cewar ƙarfinsu da ƙwarewarsu a iya yaƙi ta zo ɗaya. Bisa dole su biyun suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna tamkar zakaru. Tamkar zakaru. Bayan 'yan daƙiƙu kowannensu ya gama nazarin irin salon faɗan da zai sauya, sai suka sake ruguwa da gudu zuwa kan juna. Ko dai rage saura bai fi taku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya raka tsalle sama cikin yammace ya kai hari. Cikin sa'a kuwa Yarima Mangul ya yanki Lubaina a damtsan hannunsa na hagu, shi kuma Lubaina ya samu nasarar yankarsa a cinyarsa ta dama. Duk su biyun suka ƙwalla ihu sakamakon jin tsananin zafi da zugi, kuma suka rikito ƙasa galabaice a lokacin da jini ya tsartuwa daga cikin jikinsu. Amma saboda juriya da jarumtaka, sai kowannensu ya tsaya a kan ƙafafunsa kamar haɗin baki, sai kowannensu ya cire ƙyallen da ya ɗaura a goshinsa da ya ɗaure rauninsa don tsaye da jini. Sai da suka sake zagaye juna sau uku sannan suka katame da sabon zababben yaƙi cikin tsananin fushi da ƙunar rai. Wannan karan dai sai yaƙin nasu ya zama wani abin tsoro, domin sun sauya salo sosai, haɗa tsalle-tsalle a sama da ƙasa gami da kaiwa juna sara da suka da hannu da ƙafa da suke yi. Har kuwa sai kowannensu ya fara raina kansa, domin nan take suka fara haɗa juna jini da majina. Kuma kafin cikar wata rabin sa'ar sun sake yankar juna sau biyar biyar. Nan fajiri ya fara ɗibar su suka kama layi, amma saboda naci da taurin kai ba su fasa ci gaba da yaƙin ba. Nan fa jikin Sarki Sailur na Sarki Alkaza ya sanyi, kuma hankalinsa ya dugunzuma ainihin, domin babu wanda yake da tabbacin cewar ɗansa zai samu nasara. Ana cikin haka ne Rima Mangul ya mace Rima Lubaini ya danki ƙasa ya watsa masa a ido kafin Lubaini ya mitsitsike. Idan na tuni Mangul ya soka masa takobi a gefen ciki. Lubaini ya ihu kuma ya sauri ya riƙe takwabinsa da hannunsa a lokacin da Mangul ke ƙoƙarin danna takwabin ta nutse a cikin ta faso ta gadon baya.
Cikin tsananin jarumtaka Lubaini ya sa hannunsa na hagu ya gabza Mangul naushi a fuska, saboda ƙarfin nauyin sai da Mangul ya katantanwa sau uku a tsaye, sannan ya zube ƙasa a matuƙar galabaice. A sannan ne Rima Lubainu ya zare takwabin daga cikinsa, ya yanke jiki ya faɗi ƙasa a magashiyan. Ko da Zarina ta ga abin da ya faru ga Lubainu, sai ta kurma ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Ai kuwa attajiri Abu ya Zarina bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba, ya ruga zuwa inda Zarina take, ya kama yi mata rufita don ta farfaɗo. A wannan lokaci Lubaini ya baje ƙasa yana dafa da raunin cikin nasa, wanda jini ne ke bulbulowa daga cikinsa. Jikinsa na tsuma kuma idanunsa na lumshewa. Kawai sai Rima Mangul ya miƙe tsaye yana mai ƙirƙira dariyar mugunta da farin ciki, domin ya tabbatar cewar ya gama samun nasara a wannan gasa. Mangul ya zo kan Yarima Lubaini ya tsaya, ya tofa masa yawo a fuska, ya ce, "Burina ya cika a kanka, yanzu zan ƙarasa kashe ka kuma na auri masoyiyar taka a ta can taso ma saboda ganin nasarar da na samu a kanka. Ko domin na cusa mata baƙin ciki na, har abada sai na ƙarasa kashe ka." Ko da jin wannan batu sai Lubaini ya ji zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Duk irin tsananin ciwon da yake ji a cikin ransa, sai ya ji kamar an zare masa shi saboda fushi. Ko da Mangul ya ɗago takobinsa sama da nufin ya datse masa kai, sai ya murgina can gefe ɗaya. Cikin zafin nama takobin Mangul ya karci ƙasa. Ai kuwa sai fara ta ruɗe da shewa. Sarki Sailur kuwa bai san sa'ad da ƙwallar farin ciki ta zo masa ba. Kafin Mangul ya juya sake kawo masa wani harin, tuni Lubaini ya suruta takwabin, ya daka tsalle sama ya sare hannun Mangul mai riƙe da takwabi. Take hannun ya gutsire ya faɗi can gefe ɗaya. Mangul ya kwarara uban ihu a lokacin da jini ya kama feshi daga cikin dungulman hannun nasa. Kawai sai sulale ƙasa sumamme. Hima Rima Lubainu sai jiri ya sake ɗibar sa, hima ya zube ƙasa sumamma. Nan take dakaru suka rugo da gudu zuwa kansu, aka ɗauke su aka yi da su zuwa cikin gidan sarautar, aka kira likitoci suka dukufa a kansu. A wannan lokacin gardama ta sarƙe a tsakanin alƙalan wannan gasa akan tantance wanda ya lashe gasar tsakanin Yarima Lubainu da Yarima Mangul. A ƙarshe dai aka tabbatar da cewar Yarima Lubainu ne lashe wannan gasa. Lokacin da likitoci suka sami nasarar ceto rayuwar Yarima Lubainu ta Yarima Mangul, sai duk su biyun suka farfaɗo lokaci guda, suka yi arba da iyayensu tsaye a kansu, wato Sarki Sailur da Sarki Alkas. Ko da Yarima Mangul ya ga bashi da hannu ɗaya, sai ya faye da kukan baƙin ciki, ya kurma ihu, sannan ya dubi Lubainu ya ce, "Ya koya abokin hamayya ta, ka cuce ni da ba kashe ni ba, ka mayar da ni masaki, alhalin na tabbatar da cewa kai za a ba wa zakaran wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya bushe da dariya kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Ni kan buri na gama cika, tun da yanzu ni ne na zama angon Yazarina." Kafin Lubainu ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Mangul ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Lubainu da su Sarki Alkas mamaki kenan. Mangul ya ci gaba da kyakyata dariyar kamar ba zai daina ba har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can kuma sai ya haɗe fuska ya dubi Lubainu ya ce, "Hakika ka lashe wannan gasa kuma za ka aure Zarina, amma ka sani cewa har abada ba za ka taɓa tarayya da ita ba, domin yanzu da kai da ya mace duk ɗaya ne, ka tashi daga matsayin namiji. A ɗazu kafin mu fara gasar nan na baka hannu na mun gaisa. A wannan gaisawa da muka yi na goga maka wani sirri wanda shi kenan ka zama mara amfani. Wannan asiri da na yi maka duk duniya babu mai iya karya shi, domin kuwa neman maganinsa daidai yake da neman jaki mai ƙaho ko kuma mutum ya tafi farautar ajalinsa." Ko da Mangul ya zo na zancen, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta. Al'amarin da ya dugunzuma hankali Yarima Mangul, Yarima Lubaini da Sarki Sailur kenan. Cikin baƙin ciki ta kai Sarki Alka zai dubi Yarima Mangul ya daka masa tsawa ya ce, "Kai can ka kai ɗana, hakika ka ci amanar abokantakar da ke tsakaninmu da Sarki Sailur, domin ba magana sirri a cikin wannan gasa. Hakika baka yi wa Lubaini adalci ba. Ka sani cewa ba ƙaramin adalci Sarki Sailur ya yi maka ba da ya shirya muku wannan gasa, saboda kada ni na zarge shi da rayin kyautata maka bisa zaɓin zuciyarka. To ka sani cewa wannan cin amana da kai babu hukuncin da ka dace da shi face na goge matsayinka na da'a zahiri da baɗini, kuma in dai ina numfashi a doron ƙasa ba za ka hau karagar mulki na ba." Ko da gama faɗin haka sai hawa ya zubo. Sarki Alkaz ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana mai tsananin baƙin ciki. Shi kuwa Sarki Sailur sai ya sa ka aka ɗauke Yarima Lubaina aka kai can turakarsa, sannan ya tura aka gayyato babban bokan ƙasar wanda ake kira Helkar Ibn Madusa, ya zayyana masa abin da Yarima Mangul ya ce ya yi wa Yarima Lubaina. Nan take boka Helkar ya bincike tabbatar da faruwar hakan, kuma ya sanar da sarki cewa babu yadda za a yi Yarima Lubaina ya samu lafiyarsa ta cikakken ɗa namiji face ya je kogon Bahar Imfal ya tsinko ɗan itaciya da ake buƙata, sannan ya bayyana masa irin matakan da zai bi na nemo sassan wannan allon sihiri guda uku.
Wanda dole sai an karanta bayanin da ke jikinsa sannan za a iya zuwa kogon. Bayan farko da boka Yarkar ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Sailur ya faye da kukan baƙin ciki yana mai cewa, aiko in dai haka ne wannan cuta ba ta da magani kenan, tunda ban ga ta yadda za a iya samo wannan maganin ba. Lokacin da Yarima Lubain ya ga mahaifinsa ya faye da kuka yana wannan jawabi, sai ya yunkura cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, ya kai abba na, hin ka manta ne cewar ka taɓa gaya mini cewa dukkan cuta tana da maganinta? Ni kan ban taɓa cire rai da samun wannan magani ba. Don haka yanzu bayan na gama jinyar wannan ciwo na, zan yi shiri na bazama cikin duniya neman wannan magani. Don haka ba za a ɗaura aure na ba da Yazirina sai na dawo da wannan magani. Cuta da magani koyaushe suna tare da juna, sai dai rahin sani. Ko da haka sai hawa ya zubo Sarki Salu ya jinjina kai yana mai dafa kafaɗar Lubainu ya ce, da kyau ɗana, ina alfahari da kai saboda baka kare a bisa duk abin da ka sa a gabanka. Saboda haka na amince wannan yara da ka yanke. Waye gari da safe Sarki Alkaza ya ɗauki ɗansa Yarima Mangul wanda ya zama nakashashe mai hannu ɗaya suka tafi zuwa nasu birnin. Al'amarin ya Zarina kuwa, lokacin da ta farfaɗo ta ji cewar Lubainu ne bai mutu ba, sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta miƙe zamur ta ruga zuwa cikin gidan sarautar, ta wuce kai tsaye zuwa cikin turakar Yarima Lubainu. Tana higa ta iske Yarima zaune a kan gadonsa, likita na bashi magani a kofi yana sha. Yazarina ta ƙarasa cikin farin ciki ta zauna a gefen gadon dab da shi, ta dube cikin murmushi tana mai ajiyar zuciya ta ce, ya kai masoyina, inda ka tafi ka bar ni da ni ma baƙin cikin rahinka ne zai kashe ni. Wajen haka sai Rima Lubaini ya murmushi ya sallami likitan, sannan ya zayyana mata duk abin da ya faru a filin gasar tun daga lokacin da ta faɗi ta suma kawo zuwa sa'ad da abokan alkar ya tabbatarwa da Sarki Salur asirin da aka yi wa Lubainu bisa cutar da ta same shi da kuma yadda za a samu maganinta. Jin wannan labari sai Zarina ta ɗora hannayenta a kata kurma uban ihu kuma ta faye da matsanancin kuka, domin ta san cewa murna ta koma ciki, kuma idan Yarima Lubaini ya tafi neman wannan magani abu ne mawuyaci ya dawo gida a raye. Ko da Yarima Lubaini ya ga Zarina ta faye da wannan kuka, sai ya shiga rarrahinta yana mai kwantar mata da hankali gami da nuna mata cewa lallai idan ya tafi neman wannan magani sai ya same da ƙyar da siɗin goshi da bayyana samo kan Zarina ta daina kuka. Amma sai ta ce da shi lallai ba zai yi wannan tafiya ba sai an ɗaura auren su, duk da cewar ya samu wannan larura, domin burin ta ne mutuwa ta raba su tana ɗaure ɗauke da igiyar aurensa. Ko da Lubain ya ga ran Zarina zai ɓaci ainun idan bai amince da buƙatar ta ba, kuma za ta iya shiga cikin matsanancin damuwa, sai amince da hakan. Sai da Yarima Lubainu ya shafe wata 6 kwance yana jinyar wannan rauni na cikinsa sannan ya warke sumul. A ranar da ya zo zai ban kwana da Zarina, sai da suka yafe sa ɗaya tsaye rungume da juna suna kuka. Daga ƙarshe ne Zarina ta janye jikinta daga cikin nasa suka fuskanci juna suna masu zubar da hawaye, ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa daga yau bani da sauran sukuni da kwanciyar hankali a rayuwata. Komai ɗanɗanon abinci ɗaci zai yi a bakina, komai kyan sutura ba za ta burge ni ba har sai ga ka ka dawo gare ni a raye. Ko da kuwa baka sami nasarar samun maganin da ka tafi nemowa ba, na yarda na zauna da kai a cikin halin da kake ciki har zuwa ƙarshen rayuwata. Ko da Yarima Albain ya ji wannan bugu batu daga bakin Yazarina, sai ji tausayinta ya kama shi ainun, bai san sa'ad da ya rungume ta ba suka daɗa ƙanƙame juna suna masu fashewa da sabon kuka. Da ƙyar ya janye jikinsa daga cikin nata ya juya mata baya nufi inda dokinsa yake, sai kawai ya ga Sarki Salur tsaye kusa da dokin nasa ya ƙura masa idanu. Kawai idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Nan take Rima Lubaini ya ruga zuwa ga Sarki Salur suka rungume juna. Tsawon 'yan daƙiƙu suna manne, sannan Sarki Salur ya janye jikinsa daga cikin nasa ya fuskance shi ya ce, ya kai ɗana, guzurin kuɗi ko na abinci da zan baka ba shine abin da zai taimake ka a cikin wannan tafiya da za ka yi har ka kai ga samun nasara ba. Yanzu zan baka babban guzuri wannan wanda amini na Abdul Nasir ibn Hamza ya bani kuma ya yarwace ni da na dinga amfani da shi a duk sa'ad da tafiya ta kama ni. Tabbas na jarraba amfani da wannan guzuri har sau uku kuma ya fidda ni daga cikin mugayen masifin da suka gagare ni. Wannan guzuri dai ba komai bane face gaskiya, amana da cika alƙawari. Tabbas idan ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, babu wata masifa da za ta zo ta afka maka. Babu irin tsautsayin da ba za ka tsallake shi ba, kuma duk abin da ka sa a gabanka sai ka samu nasararsa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.